Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato 'Yankar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna 'Yar wanke-wanke, wanda Ummu Sultan ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na 'Yar wanke-wanke ya ƙunsa. 'Yar wanke-wanke babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Bai daidaita fakin ɗin ba ya fita motar da sauri. Kai tsaye babban falon gidan ya nufa yana kiran "Ammi, Ammi, I'm back to home." Wata 'yar matashiyar mata ce wacce ba za ta gaza shekaru 45 ba ta fito ta ce, "O ni Sadiq, sai ka ce makaho da za ka dinga ƙwala min kiran nan, haba." Shagwaɓa fuska ya ce, "Ammi, ni fa yunwa nake ji, ya kamata a bani abinci na." Ammu ta ce, "Wai daman saboda abinci ne kake kira na haka? To na gaji da wannan kiran, ka zo ka yi aure ni ma na huta." Ya tsani ya ji an ce masa ya yi aure. Bai ce komi ba ya nufi bedroom ɗinsa. Bathroom ya shiga yana mai watsa ruwa a kanshi. Fitowa ya ɗaure da towel sai ƙarami a hannun shi yana goge kanshi. "Mama, kin ga yanzu idan muka fara awarar nan, sai ki ga ana samu ba kaɗan ba," cewar matashiyar yarinya. Mama ta ce, "A'a Hamida, kawai ki ci gaba da zuwa gidan aikin. Kada ki fara warar." 'Yar ƙwalla ce ta zubo mata ta ce, "In dai shi ne farin cikinki zan yi hakan insha Allah." "Yauwa Hamida na, Allah dai ya taimake mu ya zaɓa miki miji na gari ki yi aure ki huta." Kuɗi ta ba ta ₦100, ta ce garin kwaki na 50 sai siga ta 30, gyaɗa amaro ta ₦20. Jiƙa musu ta yi suka ci ita da mama. Share gidan ta yi fes ta yi wanke-wanke da ta ɗauki Alƙur'aninta tana karantawa cikin murya mai daɗin sauraro. Tun da safe ƙarfe 7:30 ta gama komi, Mama ce ta raka ta gidan aikinta domin ta ci gaba da yi a madadinta. Suna isa gidan mai gadi ya buɗe musu ƙaramar ƙofar saboda ya gane ita ce mai aikin Hajiya. Gaisawa suka yi, falon masu aiki suka nufa, inda ta ce a yi mata iso da Hajiya. Kusan minti 30 sannan ta fito. Duƙawa suka yi suna gaida ta, ta ce, "Lafiya dai na gan ku ku biyu?" Kallonta Mama ta yi ta ce, "Hajiya, yanzu yarinya ta ce za ta ci gaba da yi a matsayina idan ba damuwa." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Au haba, ai ba damuwa, ai ko ba ki faɗa ba za ta iya ci gaba da yi. Hakan ba komi ba ne." Nan Mama ta bar ta don ta fara aikin falon. Hajiya ta nufa domin nan ne da sashin Sadiq take gyarawa, sai abincinsa, domin ya fi son girkin Maman Hamida. Falon ta gyara ta nufi sashin Sadiq domin ta gyara. Yana gida bai fita ba. Ta tura ƙofar fat ɗin nashi ta yi daidai lokacin yana zaune a two-seater yana latsa waya. Saurin komawa ta yi ta yi knocking, ya ce, "Ki shigo mana, za ki dame ni da knocking." A sanyaye ta shiga ta ce, "Ina kwana yallaɓai?" Ko kallon banza ba ta ishe shi ba. Ya ci gaba da abin da yake yi. Fara goge dining table ɗin ta tana yi cikin hanzari don ji take yi duk ta takura. Kofin gilas ne ya faɗo ƙasa tas ya ba da sauti. Ganin shi ta a gabanta ya ce, "Don ubanki saboda baki san kuɗin shi ba za ki min asara?" Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da son raina ba ya fashe." Tana mai kuka tana ba shi haƙuri. Amma fafur ya ƙi haƙuri, kamar bai san abin da take ba. Tsinka mata mari ya yi ya ce, "Kuma sai kin biya shi, don ba ki fasa shi a banza ba, bagidajiya kawai." Ɗaga hannu ta yi ita ma ta wanka mashi mari ta ce, "Ka sani, don ina aiki a gidanku ba shi zai baka damar ka wulaƙanta ni ba. Wallahi ai talauci ba hauka ba ne." Tsayawa ya yi yana kallon ta ya ce, "Ke ni kika mara ni Sadiq? Ni za ki ma wannan cin kashin?" Watsa mai harara ta yi tare da faɗin, "Kai a ganinka ba zan iya ramawa ba ne? Ni ba irin matan nan ba ne da ka saba wulaƙantawa su bar ka." Ta ci gaba da abin da take yi hankali kwance, tana rera waƙarta a hankali. Ɓangaren Sadiq kuwa, mamaki ne ya cika shi, don gani yake ta raina masa hankali, ta zo har ɗakin shi ta mare shi ba tare da hankalinta ya tashi ba. Zuciyarsa ke zafi kamar za ta fashe. Ya miƙe da sauri ya nufi gunta. Tana kallon shi ta gefen idonta ta ji tsoro, amma ba ta nuna ba ta dake. Fisgo gashin kanta ya yi ya riƙe gam ya ce, "Uban waye ubanki da za ki mare ni har ki zauna lafiya?" Ƙwalla ce ta zubo mata ta ce, "Ubanka shi ne ubana. Ka ga ubanmu ka zaga, da Allah malam sake min gashi tun kafin na cije ka." Ya ce, "Na lura ai ke mayya ce, dole ki ce haka."
Bige mata baki ya yi ya ce, "Wallahi kin ci darajar mamanki na da mutunci. Da sai na yaga ki wallahi a ɗakin nan." Ta ce, "Haba, au, sai ka yi ai. Daman ai akwai mazan da ba su san mutuncin mata ba. Wataƙila kana ciki, don haka ka sakar min kaina." Ya ce, "Idan ban saki ba mai za ki yi min?" Ƙara ta ƙwalla daidai lokacin kuma Hajiya ta zo wucewa ta korido ɗin ɗakin nashi. Da sauri ta kutsa kai ciki ta ce, "Lafiya dai? Sadiq, ya na ga haka?" Kuka ta sa ya ce, "Wannan stupid girl ɗin nan ce Ammi ta ɓata min raina, don ta raina ni." Kallon ta Hajiya ta yi ta ce, "Hamida, me ke faruwa, faɗa min?" Hajiya, daga ina goge tebur, kofi ya fashe, shi ne ya mare ni na rama, shi ne yake min wannan abin. Matsowa Ammi ta yi ta ce, "Haba babana, wannan fa ɗiyar Sa'adiya wacce ka ɗauka uwa ko ka manta? Ita ai wannan ɗin ƙanwarka ce, haba." Ta faɗa tare da cire mai hannu a gashin Hamida. Nasiha ta yi musu mai ratsa jiki ta tafi ta bar su. Ta ci gaba da aikinta, inda ya shiga kwanta gado. Tana gama gyara falon ta fita da sauri. Ƙarfe 6 na yamma ta fita domin komawa gida. Yanzu kuma sai safe ita da ta dawo. Tana isa ta iske Amma ta dafa mata abin da ta fi so, wato shinkafa da mai da yaji. Sannu ta yi mata ta zauna domin cin abinci. Kallon abokin shi yayi ya ce, "Wallahi Mansur sai na wulaƙanta yarinyar nan. Har ni za ta mara a cikin gidanmu kuma a fat ɗina? Zan mata abin da ba za ta taɓa mantawa da ni ba insha Allah." Ta dafa shi ya yi tare da faɗin, "Haba Sadiq, tunda Amma ta baka haƙuri ka yi mana, ba na son nacin ka fa." Tun ƙarfe 7 na safe ta tafi gidan aiki. Sai da ta tabbatar ta gama gyara fat ɗin Amma sannan ta nufi nashi. Duk ya baza kaya a kan gado. Duk ta bi ta gyara, ta wanke bayi fes, ta kunna turaren wuta. Ta zo da shi daga gida mai ƙamshi ta kunna a falon ya ɗauki ƙamshi. Kunna AC ta yi don ya yi sanyi. Tana buɗe ƙofar ya turo shi ma. Faɗawa ya yi jikinta, tsabar nauyi ta tafi za ta faɗi. Ya rungume ta tsam. Tunawa ya yi da marin da ta mai ya sake ta, tim kake ji ta saki ƙara. Ta ce, "Allah ya isa na." Buge mata baki ya yi ya ce, "Ni kike ma Allah ya isa wai?" "I kai fa, sai da ka gama jin taushin jikina ka sake ni." Nuna ta yayi ya ce, "Nan ina jikin da zan ji daɗin runguma, jiki duk ƙashi. Da Allah fitar min ɗaki kada na zane ki." Ta ce, "Sai dai mu zana juna wallahi, kana gani na haka kamar langa-langa ko, to ƙarfi gare ni." Tura ta yi ta faɗa kujerar da ke ƙasa da ƙofa ya ce, "Bari na yi miki hukunci mai ƙarfi." Bakinta ya kama tsawon minti 30 yana kissing ɗinta ya ce, "Wannan shi ne hukuncin bakin mara kunya." Kuka ta sa ta tashi ta fita ta leƙo ta ce, "Kai mai saurin kukan nan, Allah ya saka min. Daman na san kai ɗan iska ne." Ta ruga da gudu. Ya ji zafin kiran shi da ɗan iska da ta yi. Ya ce, "Wallahi zan nuna miki ni ɗin ɗan iskan da kika ce ne. Idan har ina raye sai na sa ki baƙin ciki." Mama ce sai mata faɗa take yi. Tana cewa, "Haba Hamida, ta ya za ki je gidan su mutum har ki ƙarfin halin marin shi? Kin san ko waye shi? Su fa masu kuɗi ne, mu kuma talakawa ne." Hamida ta ce, "Mama, saboda mu talakawa sai aka ce ya rinƙa wulaƙanta ɗan adam kenan? Ni wallahi ba zan iya zama wannan balagaggen ba shi ba wani nawa ba ya rinƙa taka ni yacce ya so. Ba zan iya ba Allah." Murmushi Mama ta yi ta ci gaba da aikinta. Ita ma Hamida ta kama shirin Islamiyya domin Asabar da Lahadi tana zuwa. Sauran kuma sai jefi-jefi take zuwa. Ta ce, "Mama, kin ga idan aka ba mu albashinmu sai mu yi siminti ko? Mu ma gidanmu ya ƙara kyau." Mama ta ce, "Kin ji da shi. Hamida, na ga yau surutu kike ji, na yi nan." Ta tashi ta shiga ɗaki ta bar ta tsakar gida. Jiki a sanyaye yake aiki, abokin shi ne ya ce, "Wai lafiya na ga duk yau kamar kai ka zama patient ne?" "No, mai ka gani? Ni nan lafiya lau nake, sai dai gajiyar aiki ke damuna. So nake na ɗan kwanta ma wallahi." Kallon shi ya ce, "It's okay, ka je ka kwanta tunda ni na tashi, bari na idasa cike maka takardun." Ya ce, "Okay, ka taimake ni kuwa, bari na yi koda na minti 30 ne sai mu tafi gidan. Ni baƙin ciki na ma na je na iske 'yar wanke-wanken nan gidanmu." Kallon shi Nura abokinsa ya yi ya ce, "Ita to mai ta tare maka da za ka yi baƙin ciki da samun da take gidanku? Kai fa ɗan takura ne, wataƙila ma ita ce matar taka." Saurin buge masa baki yayi ya ce, "Wallahi bakinka Nura baya da tsarki. Ya kamata a ce ka yi wankan tsarkin baki wallahi. Wannan jaririyar yarinyar zan aura, mai za ta iya ɗauke min yarinyar da ko nono ba ta fara ba?" Tun da Nura ya ji ya ambaci sunan shi ya san maganar mai girma ce, don baya ambaton sunan shi sai maganar ta girmama. Ya ce, "Ka daina cika baki don Allah, ka fara son ta ko kada ka ce na je na maka biko.
To ka ga ba ruwana, balle na je. Na ji ɗin, ni dai bari na kwanta, kaina ya fara ciwo saboda ka ambaci yarinyar nan. Ɓangaren Hamida kuwa Islamiyya ta nufa wacce take kusa da layinsu. Tana shiga aka fara taron makara. Hamdala ta yi domin ba ta son dukan latti. Aji ta shiga aka fara karatu. Malaminsu na zuwa suka fara ba shi harda. Alhamdulillahi ta iya duk da ba ta zuwa wani sosai, da yake mama na ƙara mata a gida. Jinjina mata malam ya ta zauna masu jin haushi ta suna ji. Mafarki yake gashi shi da Hamida sun haifi yara biyu, mace da namiji. Ga su cikin gidansu mai kyau suna rayuwar jin daɗi. Abinci ta kawo mishi dining table ta aje masa, tashi yayi domin ya rungumo ta. Sai jin shi a ƙasa tim. Buɗe ido yayi da sauri domin ganin a ina yake. Nura ne ya ce, "Lafiya ka faɗo? Wai menene yake faruwa?" Tsaki ya yi domin mafarkin ya ba shi haushi ya ce, "Ka gama mu tafi gida, kaina ciwo yake min." So masu saurare.